Haƙuri mana, yi haƙuri.
Wayyo cikina, wayyo cikina. Babu wata tsiya da za ki iya ba mu, kawai ki mayar da mu gurin danginmu. Wallahi na gaji da gidan nan. Mama, har yanzu wai baki gama abincin ba.
Saura kaɗan.
Mama ƙarya take, ba abin da take dafawa.
Ramlat, mene miki ne haka? Ni fa mahaifiyarki ce, ni nake miki ƙarya yau?
Bari ki. Kin gani ko kullum sai ta yi mana ƙarya, babanmu baya mana ƙarya.
Ki gaya wa babanki cewa kar ya ƙara zuwa ofis ɗina, Maula.
Ka yi haƙuri don Allah, Alhaji. Ka yi haƙuri. Ka taimake mu.
Duk kuɗaɗen da kike sa ke kamsa bai su ba, har sai sun ƙara haɗawa da zuwa ofis ɗina, Maula.
Ka rufa min asiri.
Tuwon dawan nan ne malam da ka turo ɗazu. Shine muka dafa.
Ni na ce ki je ki yi tuwon dawa, ni ba na cin tuwon dawa.
Ya da aka kawo mana agaji.
Ina rasa wannan rashin imani na matan nan. Kai ka gama shan wahala ka kawo abun su su tattara su cinye.
Inda wani ya rawa aka ba shi kuɗi, idan wani ya yi duka zai sha. In ka ji gangami akwai labari. Daga kamfanin da ya shahara wajen kawo muku haɗaɗɗen fina-finan Hausa, Abnur Entertainment ke gabatar muku da fim ɗin Haske Biyu.
Me yasa ba za ka roƙe shi ba tunda shi bai yi tunani zai baka ba?
Na roƙe shi? Shi tun da ya san ya fi ni kuɗi sai na roƙe shi?
To me yasa kai ba za ka roƙe shi ba? Girman kai kenan ko?
Wai ke me yasa baki ganin daraja ta mijinki? Ni fa mijinki ne fa, ki rinka sanin cewar aure.
To wani irin miji yana fama da talauci?
Haske Biyu.
Lokacin da nake neman ki, kamar za mu haɗe juna saboda soyayya. Me yasa sai da muka yi aure za mu zama
Kai ciwo da kai.
Haske Biyu.
Mustapha, ‘ya'yana ba za su ci abincin almajirai ba.
Malamin mu kuma makarantar Islamiyya ya ce ba kyau zubar da abinci.
Kai, rufe min baki, ina ruwanki? Anya yaran nan ba ku ɗau kuɗi na ba.
Ni dai ban ɗauka ba. Ni ma ban ɗauka ba.
Sadiya, ko da nake zargi na ɗaukar maki kuɗi.
To Hajiya, wa ya sani abu a duhu.
Mahaifiyata za ki.
Haske Biyu. Haske Biyu.
Na shiga uku.
Haske Biyu.
Menene? Me aka yi?
Gidanmu ya zo a ɗakinmu ya ɗauko mana biredi.
Allah ne ya baku ba, wallahi yanda Allah ya baku haka shi ma ya bashi. Ɗana ba ɓarawo ba ne ba, kai haƙuri kawai.
Haske Biyu. Haske Biyu. Shirin Nur M. Inuwa, shiryawa Abdul Ahmad Mai Kwashewa, ba da umarni Aminu S.
Na lura da cewa so kike ki kashe ni. To wallahi sai kin riga ni mutuwa.
Haske Biyu.
Duk girman garejin nan gaba ɗaya, duk cikin nan waye kama da tifa? Wanda ya kama cewa sai je.
Kai, kar ku bi rashin kunya mana. Waye kama da tifa? Waye kama da tifa?
Wanda ya tsargu da shi ake, tunda kai ka tsargu kawai da kai ake, ina jin oga.
Duk sai na kore ku da garejin nan. Na bi ku rashin mutunci wallahi.
Sai oga. Kai mutum fa ni ko sufadi ne mutum, ko sufadi ne mutum ni ba wani abin.
Kai, don't tell us nonsense.
Sha huɗu ku daidaita da Allah kai da shi.
Duk garejin nan shi ya gyaran element.
Wai element ɗin nan da Allah wani guri yake ko dan gaba?
Eh, okay, dan gaba ka sani?
Eh, ko dan gaba.
To ni kaina Allah ban sani ba, inda bature lika shi ana yake.
Ashe bulkumin bakanikan tifa ne. Ah, wayo ga. Taimaka mu, taimaka
A sha ruwa a cikin rijiya, ashe mugunta ce. Wannan ya sa matasa masu basira cikin nishadantarwa suka gabatar da wani sabon shiri mai taken Bakaniken Tifa.
Ba ni 16 nan.
Ai 16 bai zo ba.
Wa ya ga magani?
To ka fa ta kare fa.
Bakaniken Tifa, Bakaniken Tifa.
Dan shasha ne fa.
Kan shiru, kana ƙara magana wallahi sai mauje.
In azumi ya zo ƙarya kike ba kiyayi.
Gidan nan yadda kika san tasha kamar filin yan kokawa.
Ba laifi na ba ne.
No problem.
Bakaniken Tifa, Bakaniken Tifa.
Oga ba fari fari fa farto ba gidanka fa.
Farto? A gidan na?
Oga! Oga! Oga!
Allah shi ke ba maraya masu uwa na kallo. Bakaniken Tifa, shirin da ya zo da tsarin nuna matsayin gaskiya cikin barkwanci tare da makomar maciya amana.
Kawai ka wargaje ta kowa ya gane.
Bakaniken Tifa, Bakaniken Tifa.
Allah ƙara lafiya.
Kin mai da ni mahaukaci ko?
Da waye kai? Na gaji da wannan bala'i. Gidan nan karan kan biredin nan shi ya rage kuma shi za ka ci. Na gaji da wannan bala'i.
Salamu alaikum. Sorry oga.
Na ji daɗin zuwan ku wallahi. Na ji daɗin zuwan ku namba 14 da 12 da namba 6 da 8 wallahi.
Bakanikin Tifa, Bakanikin Tifa.
Kaga wannan haukan nasa bakaken aljanu ne zan yi da gaske.
Kwarai bakaken aljanu ne. Dan billahi lazi duk wanda ya shiga hannuna wallahi sai yayi da gaske.
Ashe abu ya tabbata. Hauka ya zama gangariya.
Ta yi da buƙatar na yi gamu.
Ai da na gani.
Buƙatar na ce. Kiyaye kamata yi masa. To Thomas.
Bakanikin Tifa, Bakanikin Tifa shiri ne daga kamfanin Hijira Multimedia.
A ina aka taba kawo mota a ce babu batir? Za ta iya tafiya ma babu taya. Baiwa ce Allah ya mata.
Ni fa a ido na lokacin da motar ta shawo gangara batirin ya tsalle ya faɗo na cewa wa ba kayan da batir kawai tafiyar.
Bakanikin Tifa.
Baby, oya come on baby.
Bakanikin Tifa shirin barkwanci da nishaɗantarwa. Bakanikin Tifa wanda ya rubuta ya kuma tsara Baffa A Sharif, ɗaukar nauyin Arsani, shiryawar Jamilu Barmo ɗan kula.
Ku kai ni preliminary hospital.
Bakanikin Tifa ba da umarnin Usman Adam.
Wato wasu 'yan kuɗaɗe na samu ne.
Ai daɗi na da kai ba ka wasa.
Salamu alaikum yaya.
Shigo mana.
Lamba 8 ne.
Ai, namba 8 ne?
Yaya labari. Na hanga na hango na duba na gama dubawa babu abin da ya dace na yau. Face kawai na zo nan mutu duniya ta kuma da kwari na zo na aje hunan na wadan kamiki.
A'a, me ni baki tsufa. Girgiza kawai kike gaya miki, kawai sai kika kike ki kowa.
To shigo mana.
Ya kwariya.
Bakanikin Tifa yana nan tafi.
Dama hoton kwatan da kika kawo kika ce Zainab ce, ashe ke kike yi? To wallahi bari ki cin gaya miki. In dai rayuwarki kin samu irin wannan rayuwa, na rantsi da girman Allah, wallahi tallahi ba za ki wanye lafiya. Wawu ya kaza ma dabba jahila kawai.
Shahararren kamfanin nan naku mai walƙiyar haska idanun mabota kallon fina-finan Hausa, wato Magarya Production, sun kawo muku sabuwar haja cikin warware kullun zaren cinikinta. Sabo da juna, sabo da juna.
Ka zo yadda ka zo da shirin wannan ga kasan ba wani sai ɗauka wani abu karato da na ji kawai yanzu wani abu ya faru ba zai yiwu ba.
Komai yana tafiya daidai fiye da inda baka tsammani.
Baba Hajjaji, mene maka da Allah ka sake ni?
Jimana, ba kuka za ki sake min ba.
Ki tattara ina ki na shi ba gidan nan. Na sake ki saki ma.
Ai shi ɗawisu suturarsa daban take da kowane mutum.
Yawan shiru. Kar ki gaya min ƙarya, ya gaya magana banza. Yaro mai hankali mai mutunci, ki ce wai ya sake ki.
Sabo da juna shi yake sanya zuciya nishaɗi. Yau an sanya rana gurin abokina aminina.
Sabo da juna shi ke sanyo nishaɗi. Yau da ni da ke an furta an samu na rana.
Sabo da juna shi ke sanyo nishaɗi. Yau da ni da kai an furta an samu na rana.
Ganin hadiri da walƙiya ya sa wani wanka da kashi. Ƙaƙa ƙara kaka, shin ruwan zai sauka ko ko walƙiya da cida ne? Kwadayi mai kai yaro magasa, kiyashi garin jaye-jaye ya janyo bakin wuta. Sabo da juna, sakin auren nadama, ɗaukar rayuka da niyyar fansa. Sabo da juna, farin watan fina-finan Hausar Najeriya. Sabo da juna, kada ka bari kallon kai wuce nasa kallon.
Da suke amfani da dama suke karkashe al'umma, suke Harbin mutane, suke saran mutane. Muna masu tabbatar muku da cewa rundunar 'yan sanda ta jiha tana nan ta shirya, ta ɗauki tsauraran mataku akan waɗannan mutanen.
Ko shi kana tunanin cewa yadda ka taya mu da hankali ka ba zan taya mu da hankali ba? To barkacin ga maka yau shine na ɗaukar fansa. Kamar yadda ka kuɓuta mu a duniya, yau zan kuɓuta maka. Kamar yadda ka raba ni da wata nake masifar so a duniya, kai ka baki ɗaya zan raba ka da duniya ka baki ɗaya.
Baba!
Dakata Ahmad, ka kashe min farin ciki ne.
Dan me zaki je ki aure shi? Eh!
Dan me yasa ba zan aure shi ba?
To akan me zaki aure shi?
Ni da ƙawata, ho ni da ƙawata.
Yau ina lissafi kwanan ki 11 kenan rabon ki da gidan nan. Daga cewa bari in je in dawo sai yau ake ganin ki.
Hajiya Maryam kenan. Kin san lamarin ne fa sai a hankali.
Ba wannan. Ba na ce miki idan kina da matsala kira ni ki gaya min ba, ko kuma ki zo ki same ni?
Haka ne.
Ni da ƙawata, ho ni da ƙawata.
Mansur!
Ƙarshe ke zaki asara kukan zuciya.
Kai haƙuri Alhaji, na baka kana ta jira na ko?
Ai Ramla, ni ba zan taɓa gajiya da jiran irin ku ba. Kuma ina ganin wannan jiran da nake ai ba wani abin damuwa ba ne. Ina fatan dai kin gama abin da yake. Za mu iya tafiya?
Gudumani na zama mai buga zuciyar 'yan mata. Gawa da gawa, ke da gawa, oho ke da gawa. 'Yan mata, mene lakaninku?
Ni da ƙawata.
Fi wance domin Allah. Fuskar ku da haske da kun saba.
Ashe gaba ce da ni da ƙawata. Ashe gaba ce da ni da ƙawata.
Alhaji, lafiya kake min irin wannan kallon? Idan na kware fa?
Ai ba za ki kware ba. Kuma kin cancanci a kalle ki ne. Saboda mun dan ɗau tsawon lokaci da ke, amma ban taɓa ganin kin yi ado wanda ya burge ni ba irin yau. Kin ga wannan adon? Dole ba da tukuicin shi. Rufe idonki. Kin rufe?
Gudumani na zama mai
Makullin mota na gani.
Tukuicin wannan adon da kika yi ne.
Gaskiya na ji daɗi. Amma sai dai gaskiya akwai matsala. Kaga duk wanda ya ganni da mota za a fara surutu a cikin gari, duk da cewa an san na fi ƙarfin ta, gidan ma sun fi ƙarfin shi. To amma iyayena ba za su damu ba, sai dai su za a yi ta kai musu surutu da gulma, ka san halin mutane. Ni ina ganin mafi kyawun shawara shine dama akwai wani business da nake so na fara da ni da ƙawata. Za mu dinga kawo atamfa daga Lagos muna kawo shi Kano muna ɗan sassaidawa, ka gane ai. To me zai sa in ɗan fara wannan business ɗin, daga baya in yi so sai in fara hawa motan, ka gani? Babu matsala, amma zan ajiye mota, zan ba ma abokanayena, zan ba ma Ramadan da Nuhu su ɗan dinga hawa mota, kaga sai in zo in ci gaba saboda surutun mutane, Alhaji.
To Ramlan, ban da abinki, Ni hakkin sa gaba na ya faɗi. Kina zaune ba wahalar komai kuma babu abin da zaki buƙata wanda ba miki ba. Me naki nake zo ki ce zaki riƙa zuwa Lagos kina da Kano kina zuwa kina da kina shiga fargabar hanya.
Ai Alhaji.
Shikenan. Haka kike so? To ni dan bana son bacin ranki. Abin da nake so da ki. Ki riƙe mota, ki san yadda zaki da ita. Na farko kenan, na biyu kuma zan baki jari. Kamar miliyan 2 ta ishe ki?
Miliyan 2?
Sai ki fara dan jarrabawa. Amma ki kiyaye. Saboda sau da yawa akan sami mutane za ki ga kun je sai su shiga na kai nayi. Suna nan sunuwa Abdullahi. Wallahi ba su da wani aiki sai kai nayi.
Kar ka damu.
Dan kar a zo a ce mun babu jari, ƙarshe a ce ma babu ki. Ga saƙon ki ko?
Na gode.
A Ramla. Kin san mun abin da duniya ta daɗe ba zan taɓa mantawa ba. Saboda haka ina ganin kin cancanci koma menene in miki.
Wannan kuma da ka faɗa yanzu sai in ce mishi daɗin baki. Saboda ku dama haka maza kuke. Da kun samu abin da kuke so shikenan. Kun gama.
Ni da ƙawata, ni da
Ai shi ɗanɗanon zuma daban yake da na maɗi. Kuma ya kamata ki gane cewar ku ba irin matan da ya kamata a yi wannan ba ne. Bari in ɗan shiga don watsa ruwa domin ba iya kyautar kenan ba. Akwai wata muhimmiyar kyauta da dama na tare da nake so in miki ba wannan.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah.
Banda wannan?
In za ka yi ki, kai ki domin Allah.
Ramla kenan, to me wannan? Me wannan? Bari in ɗan watsa ruwa.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Akwai saƙonni.
Kai, ne? Kai, amma wayan nan tana da matuƙar kyau. Shi ne tun ɗazu baki nuna min ba?
Ke sai na nuna miki ba za ki lura ba ki kalla.
Ina na lura? Kin ga kyanta? Gaskiya wayan nan ta. Amma kin caɓa fa.
Ban sani.
Ga wannan, ga kuma ta Mansur za ta zo gobe.
Kai. Ba zan karɓa nashi ba. Ki ni ba wani son shi ba nake yi ba. Kawai dai ina tare da shi ne saboda
Allah ya ƙawata.
Kai so domin Allah, in za ka yi kai ki domin Allah.
Ke kawai ba wai dan kina son shi ba ne ba, akwai naki benefit ɗin da ya saki dole.
To me zan mishi? Dama rayuwa yanzu ai haka ne.
Allah.
Rabu da shi. Kawai dai a dai.
Na san ba za ka taɓa jin daɗin rayuwa tare da Ramla ba. Domin tun kafin ka tafka wannan babban kuskuren, na yi maza na fargar da kai irin halin da Ramla take ciki. Ramla ba mata aure ba ce ba. Wannan abubuwan da nake nuna maka kaɗan daga cikin ayyukanta ne. Domin idan ka auri Ramla ba za ka taɓa jin daɗin zama tare da ita ba. Na san kana matuƙar ƙaunarta, kuma duk abubuwan da na gaya maka ba yadda za ka yi da shi ba.
Tabbas ina son Ramla. Wannan shi ne dalilin da yasa duk shaidar da ke kawo min na kasa ɗaukar sa matsayin dalili.
Na tabbatar da kana santa, shi yasa duk abubuwan da zan gaya maka ba za ka taɓa yadda ba. Amma nan ba da daɗewa ba, akwai hujjoji da dalilan da zan kafa maka da zai tabbatar maka da cewa wannan kaɗan ne daga cikin halayyarta.
Ya kamata ki tafi gida. Dare yayi.
Domin a nan zan kwana.
Akan wani dalili za ki kwana nan?
Saboda ina da maganganun da zan yi da kai da yawa da ban gama su ba.
Wani irin maganganu ne za a yi a cikin dare?
Shekaran jiya ina tare da Ramla. Kuka yi akan cewa za ka siya mata iPhone 6, haka ne?
Haka ne.
To gobe in Allah ya kai mu za ka ga Ramla da sabuwar iPhone 6.
Waye zai sa mata iPhone?
Alhaji Barau. Ɗaya daga cikin alhazawan da take zuwa tana kwana a gurinsa a hotel. Shi alƙawarin zai siya mata iPhone 6. Domin yau ma a gurin shi za ta kwana. Shi yasa ni ce gwanda in ɗan kwana a nan? Maybe na ɗibe maka kewa.
Mun zo mun ɗan sai wasu 'yan abubuwa ne.
Mansur, ya na ga ka fito da rana?
Bari shiga ciki.
Lafiya ya gani ya share ni? Me na masa?
Ba komai, zo mu tafi dan Allah, in yi so koma mu yi mai maganan a gida.
Ko dai da idanunsa ya gamu lokacin da muka kwana da su Mr. Guy.
Ta yaya ma hakan zai faru? Kin ma kisan is impossible. Ya za a yi a ce wai har zai sansan da muka kwana da su Mr. Guy? Zo mu tafi.
Gaskiya sai na ji dalili.
Za ki tsaya ki mishi magana? A'a. Ki haƙuri. Ki bari in mun je gida ma ne ma tuntuɓe shi mu san me ya faru. Yanzu kin ga a cikin bainar jama'a ne ran shi a ɓace yake, zai iya miki komai, ni kuma gaskiya ba za a yi abin kunyan nan da ni ba, zo mu tafi.
Sai na bi shi.
Fuskar mu da haske da mun saba, ashe gaba ce da ni da ƙawata. Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Mansur, ban cancanci tariya a gare ka ba, musamman a wannan lokacin. Mene maka da zaka ganni kai kaman baka sani ba? Ya za ka yi biris da ni kaman baka taɓa gani na ba? Mansur, da kai nake magana fa.
Fuskar ku da haske da kun saba, ashe gaba ce kawa da kawa.
Mansur, ya ina magana kamar da niyar iska.
Ki matsa ki bani wuri. Ko ba ki ji ne?
Me wannan mafarkin yake nufi? Anya ba wata ɓoyayyen mu'amala tsakanin Minal da Mansur?
Ni da ƙawata.
Kai, babu. Mansur yana sona. Ba zai min haka ba. To amma me wannan mafarkin yake nufi? Ki kwantar da hankalinki. Sharin sheɗan ne kawai, ba wani abu ba. To.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi ki, ka yi ki domin Allah. Fuskar ku da haske da kun saba, ashe gaba ce kawa da kawa.
Fuskar mu da
Amma Rahama, baki da mutunci. Na yi tsammanin ko zan ganki a birthday ɗin Soyi ba ai. Na dudduba ko ina ban ganki ba.
Ah, wake kina nufin baki ma san abin da ya faru da ni ba ne?
To ni ina nan gefe, harkokin ku ba sa ni kuke yi a ciki ba. Sai idan kun gama sannan zan san ma wani abu ya faru. Ta ya za in sani?
To ai ni lokacin ma da abu ya faru ba na gari, dan na je taya Uncle Sani jinya a ƙasar Misira.
Allah sarki. To ya jikin nashi?
Ciki fa ya warware wallahi, kamar ma ba shi ba. Ahem. Ina ku ƙawar ki ɗin nan Mina?
Tana gidansu.
Jiya ma ko na ganta ita da saurayinki, har ma na taso na ɗauka ko kina gurin mu gaisa, sai na ga ashe ba kya wajen.
Minan da Mansur?
Kwarai kuwa, kina nufin baki sani ba?
Ina na san haka za ta faru. Ina nan gefe aini. A ina kika gansu?
A wannan hotel ɗin nan da muke zuwa, kuma a yanayin da na gansu hakan ya tabbatar min da tabbas akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu.
Dan ma har junan su ke ba abinci a baki.
Dama na san haka za ta faru.